أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan bayani da zan yi gargaɗi ne da kuma jan kunne zuwa ga 'yan uwa mata. Domin akwai abubuwa da dama da ake sharing ɗinsu online waɗanda suna da risk, suna da matuƙar haɗari a ce mace idan ta ga wannan kai tsaye ta je ta nema ta riƙa amfani da shi. Kasancewar yanzu abubuwan online sun yi yawa, da wanda yake da sani da wanda bai da sani, da wanda yake bincike da wanda baya bincike, kowa yanzu ya zama zai iya rubuta abu ko ya ga abu an tura a wani gurin ya ɗauka ya je wani gurin ya tura. Kaga an zo ƙarshe an yi amfani da shi an samu matsala. Ina magana akan waɗanda suke amfani da magunguna na matsi barkatai. Misali, na sha samun ƙorafi, mace za ta kira ta yi amfani da wani magani, gabanta ya zo yana ƙonewa, yana ɗaɗewa kamar an zuba mata ruwan zafi ko barkono a gabanta sanadiyar wani magani da aka ce ta yi amfani da shi. Daga cikin abubuwan da ake amfani da shi suke jawo irin waɗannan matsaloli shine abu na farko, kaltufa. Kaltufa kamar yadda muka sani yana da component masu matuƙar muhimmanci a cikin shi, kuma yana kashe bacteria idan an yi amfani da shi a inda take. Amma amfani da shi kai tsaye a kan fata, ko fatarka ta jikinka ka ɗebi kaltufa kai tsaye kana sa a gurin, za ka ga gurin yadda zai canza kala. Domin yana da ƙarfi ne, zai iya haifarwa da fatarka matsala. Sai ka ga mace an ce ta nemi kaltufa ta riƙa kama ruwa da shi. Wallahi duk wacce ta kuskura ta ɗebi kaltufa direct ta zuba a gabanta, wallahi za ta yaba wa aya zaƙinta ko ake cewa. Sannan abu na biyu, ana cewa a yi amfani da lalle. Lalle shi ma kamar yadda muka sani yana da antibacterial properties a cikin shi. Amfani da shi shi ma yakan taimaka wajen kashe ƙwayar cutar bacteria, saboda ana cewa mata su yi amfani da shi wajen maganin infection da kuma matsi. To shi ma tafasa shi kai tsaye ko kuma a samo shi da yawa. Wasu in aka ce amfani da magani sai su ce ba za su yi shi da yawa ko kuma su haɗa sinadaran da yawa yanda zai yi saurin yin tasiri. Amfani da lalle mai yawa kai tsaye ba tare da an san ƙa'idan shi ba, in kika yi amfani da gaban shi zai haifar miki da matsala, domin zai iya kumbura gaba, ya za gaba ya riƙa ƙaiƙayi, kuma ya zo yana matsaloli irin na infection kiga kina amfani da shi. Kin yi amfani da maganin infection kuma kin zo kin ga matsalolin infection a gabanki. Saboda haka a kiyaye. Haka alimin ake cewa da shi ko alum, farin abin nan wanda yake da tsami, shi ma kar ku kuskura ku riƙa amfani da shi. In ma an baki shawarar ki amfani da shi, kada ki kuskura ki yi amfani da shi, domin yana da haɗari sosai. A fatarka in ka sa shi zaka ji yanayin yanda yake da ƙaiƙayi, kuma gaban zaka ji yanda zai kama ya ɗame, ana ce ana amfani da shi wajen matsi. Wallahi kika kuskura kika saka shi a gabanki, sai ga wasu an ce su jiƙa shi su riƙa kama ruwa da shi. Wannan yin amfani da shi zai haifar miki da babbar illa, wanda wallahi sai kin yi da na sani a ƙarshe wajen amfani da shi. Haka na amfani da wasu sabulai ko wasu mayuka waɗanda in ba specifically an yi su ne dama musamman domin mace ta yi amfani da shi a gaba ba, yana da matuƙar illa, domin likitoci suna yawan bayani gaban mace ba komai ake ɗauka a saka a ciki ba, ko turare ko sabulu ko mai ko ma menene, in dai ba likita ne ya ba da shawaran a yi amfani da shi ba, kar wata ta kuskura ta ce ta gani ta gaya miki ki amfani da shi, domin yin hakan zai iya jawo miki babbar matsala. Saboda haka 'yan uwa a yi ƙoƙari a kiyaye. Akwai magunguna da dama da ake amfani da su ɓangaren surace ko ɓangaren tsarkin ko ɓangaren matsin, amma ka san wa ya gaya maka, a ina ya gani, ya aka ya samu kafin ka yi amfani da shi. Ko kuma in ma kin gani za ki iya kira ko kuma ki samu wanda kika san yana da ilimi akan abin, ki ce na ga abu kaza da abu kaza, an ce a yi kaza da shi, shin zan iya amfani da shi? A baki shawara, in za ki iya ki a gaya miki, in ba za ki iya ba a gaya miki, in ma ba a gane haɗin ba shi ma a gaya miki. Lafiya ta fi komai. In babu lafiya, duk yanda kake kana da matsala gaskiya. Saboda haka 'yan uwana mata a kula a kiyaye. Wannan wata 'yar takaitacciyar shawara ce da jan kunne da jan hankali a gare ku. Kuma ina fata Allah ya sa ku fahimta, ku gane, kuma ku ɗauka ku yi amfani da ita. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Ina 'yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajenmu zai iya kiran nambar waya kai tsaye ko ya turo mana buƙatar shi ta akwatin aje saƙonni. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun duba. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala Wa barakatuhu.